Dan su ba su ƙarfin gwiwan yin husuma da mu'arada, jayayya da musu da saba ma gaskiya. So suka kirkiro dan wannan kuma suka zama da shi addini da itiqadin su. Wa dallalu man la ya'taqidu zalika min almuslimin, duk wanda bai yadda da wannan ba cikin musulmi suka ce dalun mudil, suka batar da shi bayan ko kuka kirkiro. Wa tasammu bis sunnati wal jama'a, kuma suka yi makansu suna da sunna da jama'a. Ku kula da wannan gaban fa. Ashe ba wai dan kayi makanka suna sai ya zamo lalle kai ne ba, kamar yadda mu da muke gani wasu sun makansu suna sunna da jama'a, amma duk mukhalafatu sunna a cikin su ake samu. To wannan ashe abin ba sabo ba ne. Ga Lalaka'i yana gaya mana tuntuni tuntuni, bayan sun kirkiro bidiyoyi da dokokinsu wanda suke saba ma sunna, kuma suka gaya ma duniya wai su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Wa man khalafahum wa sammuhu bil jahl wal ghabawa, duk wanda ya saba musu sai suka mai suna jahili, jahili wawa wanda bai san ma ilimi ba, ya fada daji saboda ya saba musu. Don haka yana da kyau ku buɗe zuciyanku, waɗanda suke kiran kansu Ahlus sunnati wal jama'a, ashe sai an tace an ga suwaye salafi tukun. Masu kiran ma kansu salafin sai an ƙara tacewa suwaye yan waɗancan ƙungiyoyin da suke ɓoyewa cikin salafiya, an tattance an fitar da gaskiyar mutane. To amma tun da awam ba su da lokacin wannan, ba su da ƙudurin yin wannan, to ko kun yi awam sai su murɗa da su da awam su taron muku su ce ku ne ba ku yi daidai ba. Fa ajabahum ila zalika man lam yakul lahu qadamun fi ma'rifati sunnah, wanda Allah bai bashi kafafuwan sanin sunna ba, ba ilimi, sai ya amsa musu ya ce ai sunna aka ce, sai ya biye je ya fada, shi ma ya zamo memba, da shi ake kulla ake kwanciya, shi ma an bashi mukami, tare da duk dokokin sunnan da zai karya ba sa damuwa. Ku duba wannan karatu kamar yau ake mana shi, saboda sunna ita ɗaya ba ta ɗaukan canji, ɗaya take. To haka nan waɗannan da suke kafa kafa su ce su ma sunna, su ma sunna, gashi dai ana nuna mana wanda bai da ƙadam cikin fahimtar sunna sai ya je ya amsa musu, ya shiga ciki, ko dan mukamin da aka bashi, ko dan ratibin da ake bashi, ko dan wani abu, wanda bai da ƙadam. To akwai masu ƙadam kuma suke shiga, su kuma dan wani falala ne kawai, in falalar ta faɗi ba za su shiga ba, za su fita. Amma agalabin mutane da suke fadawa ba su da ƙadam ne, ba su da fahimta ne, ba su da kafuwa a cikin sanin sunna. Walam yasa fi talabiha, bai nemi ilimin sunna ba, bai san tafi je ya fada musu. Lima yalhaquhu fiha min al-mashaqqa wa talaba li nafsihi ad-da'a war-raha. Shine kusan bayanin mu na ɗazu, wato ya neman ma kanshi da'awar raha, walwala da jin daɗi. Don haka sai ya je ya shiga don ya samu wannan. In babu walwala da jin daɗi ba zai shiga ba. Ta ƙungiya ce ta karɓu, ko jama'a ne sun karɓu, ko bid'a ce ta karɓu, har wurin wasu iko suna sakan musu kuɗi, suna da kaza nasu a wuri kaza, suna da tsarin kaza wuri kaza, suna da gidaje wuri kaza, suna da masallatai wuri kaza, suna da ma'aikata wuri kaza, suna da masu kuɗi wuri kaza, suna da motoci wuri kaza. Don haka sai ga in ya shiga zai samu hutu, sai ya shiga nan da nan a ɗaga shi, nan da nan a sauƙaƙe mai rayuwa. Ga na cefa ne malam, ga na mai, ga na kaza. Don haka ya samu raha. To kai duk wa'azin da zaka yi na duniyar nan, tun da raha yake nema, kai baka da rahan da zaka bashi, ba zai saurare ka ba. Kun ga yadda yake hallale mana matsala tun na wancan zamanin, haka nan dai suke ma a wannan zamanin, ba a warware su ba. Ɗabi'an mutane bai canza ba kenan. Malam Lalaka'i rahimahullah yake cewa waqtasara ala ismihi duna rasmihi. Wannan kalmar muhimmiya ce. Waqtasara ala ismihi, sai ya takaito akan sunan kawai, an ce sunna wal jama'a.
Sai ya takaito a nan kawai, ai sunna ne, Ahlus sunnati wal jama'a aka ce, dan haka kawai ai sunna ne, da sunan ya kula amma bai kula da aikin ba. Kun san rigimar mu da mutane kenan yau, duk sanda muka yi maganin irin wannan da hadari sai su su rudu da sunan, amma ba za su rudu da aikin ba, sunan kawai. To shine abin da malai yake cewa nan wurin, waqtasara, ya taƙaita kawai alasmihi akan sunan da aka yi musu, duna rasmihi, ba a haƙiƙanin ayyukan da suke yi ba, sunan kawai ya dame shi. Listi ijalin ri'asa, domin su sami shugabanci da wuri, don kana shiga kawai za ka ɗaga sama. Wannan masu ilimin kenan su suke faɗawa su yi wannan don su samu shugabanci. An kira abu sunna, kai ka san ba sunna ba ne, ƙila ka sha faɗi ma da bakinka, to amma yanzu ga ri'asa za ka samu shugabanci, sai ga kawai sun tajahulin aikin, sun mai da himma kan sunan. Abin da yake faruwa kenan tuntuni har yanzu bai canza ba. Allah ka tsare mu daga wannan irin jarabawa da zamiya da santsi. Listi ijalin ri'asa, domin su yi garajen samun shugabanci, wa mahabbatu ishtihar dhikr inda al'amma, da kuma san a ambace su wurin awam, nan da nan duk duniya ya ta ambatan su. Wani mutum salaf yana tsaye akan hanya mai kakkiya, amma saboda ya samu wannan sai ya fada ma wannan suna, ana ta yawo da shi gari gari, TV TV, domin ya samu wannan zikir inda al'amma, ambato a wurin jama'an gari. Wane sheikh, wane imam, wane Ustaz, wane dokta, wane, kawai sunan ya yadu. Wallahu almusta'an. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Wannan gaskiya ne, kamar a wannan zamanin yake tare da mu yanzu haka. Abin da yake damun mu shine yanzu yake faɗa mana. Yawwa, ya ce wa mahabbatu ishtihar dhikr inda al'amma wa talaqqub bi imamati ahli sunnah, da kuma talaqqub a laƙaba mishi imami jagora na ahlus sunna, a riƙa mai ishara ai jagora ne, shugaba ne na ahlus sunna, kaza kaza. Kun san su duk wannan mun yi su a baya. Rika kiransu shugabannin ahlus sunna, alhalin biɗa a jikinsu ba iyaka. Ai ta musu wannan laƙabi. Imam ahlus sunna zai yi muhadara, zai yi jawabi, wane kaza ɗin sunna. Haka ma za ka ji suna samu kansu suna wai wani kaza laƙabi kaza na sunna, alhalin ga biɗa na jibge tare da su, amma sunnan da jama'a yana yawatuwa a bakinsu. To wannan ishara ne da Imamun Lalaka'i yake mana, kada mu yaudar da wannan abubuwa. Waje ala da'abal istighfafi bi naqlatil akhbari, wato sai ya sanya da'abahu, ɗabi'un shi ko irin addinin shi ko irin mazhaba da aƙidar da ya saman makan shi, istighfaf bi naqlatil akhbar, wato rashin mai da himma ko wulaƙanta ko tozarta naƙalto hadisai. Yanzu za ka tsaya kana naƙalto hadisai ne bayan an baka ƙa'idan wa'azi? In ka zo ka tallata ƙungiyar nan, muna tuhuman kama mu mun ji duk wa'azozinka baka cika tallata shugaban ƙungiya ba, shugaban jama'an nan ba. To don haka yanzu an sama dokoki, ka riƙa faɗin tarihinta, ka riƙa faɗin wanda ya kafa ta, ka riƙa tallata sunan shi, ka riƙa tallata sunan, ka riƙa kuma nuna kaza kaza ɗinta. To ina za ka samu asaru kai wannan? Don haka sai kawai ka ga mutum da an san shi mutumin asar ne, amma yanzu fa zai aje asar gefe sai zaƙin murya, da zaƙin murya ake ɗaga ka. Wane ya iya ƙwanƙwasan ɗin mukhalifin masu saba mana, wane ya iya tallata mu, wane ya iya kaza, shi za ku sa wancan duk asar ɗin shi ya ja gefe. Ba wurin neman asar ba ne wannan, wurin neman iya talla ne. To haka nan abin yake faruwa tun a zamanin Kalalaka'i har yanzu ma mu ma haka muke ganin abin, sai dai ya riƙa canza zani, amma duk mai basira ya san abu ɗaya ne, ba wani babbanci kawai.
Wannan sunaye ne ake sawa da laƙabobi wanda baya cutarwa akan ƙa'idar da muka sani. Wa tashidin nasi an yatadayyanu bil asar, da kuma kora mutane kasu riƙa yin addini da asar. Duk wannan siffansu ne, su ta kora mutane kasu zamo suna bautan Allah da asar. So nawa suke naƙal, wato suke lalata sifatu salatun nabi, so nawa suke ɓata mai marubucin littafin, so nawa. Kai akwai waɗanda sun yi karatu a wasu ƙasashe ma da suka dawo don waɗannan neman waɗannan abubuwan, sai suka je suka shishige mutanen nan, sai suka fito suna cewa duk waɗannan masu hadisan nan ai suke kawo saɓani, suke kawo saɓani. Abin da suke faɗi ke, zuciyarsu ta san ba haka ba ne. A yanzu suna ta kora mutane, ta zahidun nas an yatadayyanu bil asar, kora mutane kan su yi addini da asar, sai da me aqwal ɗin tsofaffin ƙungiyarsu ko jama'ansu ko abin da su suka yadda shi ne da zance, a ajiye nassi a ɗauki zance. Me yake sa su haka? Li jahlihi bi turqiha, ko dai dan sun jahilci hanyoyin hadisan, wa su'ubatil marami bi ma'rifati ma'aniha, ko wahalan fahimtar ma'anan hadisan yakan sa su haka. Bulugul Maram ya cika rikici, wannan hadisin ya ce kaza, in ka taba zakarinka alwala ta karye, wannan ya ce ko ka taba wani yanki ne na jikinka alwalanka bata kare ba. Don haka wannan sabanin duka a ajiye su gefe, a dawo a ɗauki wata mazhaba ita ce za ta fitar. Alhalin mazhabar tana da rikici fiye da na Bulugul Marami, fiye da na Bulugul Marami. Shin za a yi basmala ko ba za a yi ba? Shi ma rikici suka yi a cikin mazhabar. In ka zo sallah za ka yi bismillah Rahman ko ba za ka yi ba? A cikin mazhabar su ma rikici suka yi. Sannan akwai rikici tsakanin 'yan yankin kaza, wuraren yankin Iraki da wuraren yankin Misira, a kan cikin mazhabar ma. Wannan ga yadda suke gani. Haka da na Hijaz, duk mazhaba ɗaya ce amma kowanne da nasu yadda suke kallon. Sai abu ya rikici ya ce wannan rikicin malam mai risala ne, ba ya da wani rikici. Wanda mu a wurinmu ma zagin malam mai risala aka yi a yi mu ma, saboda namu ne shi mutum ne mai aƙidar salafiya. Mai ka ji an ce wannan rikicin malam mai risala ne, ana watsar da zancen irin kar ka damu kanka da wannan. A fito cikin tafasir ana ɓata malaman sunna da aƙida ta musulmin farko da tazhidin nasu anil asar duka cikin tafsiri. Wai ana tafsirin Ramadana duk ana koyar da mutane ma wannan. To ga malam duk yana gaya mana wannan irin bakar aƙida da ɗaɗɗiya ce dama, kuma su kira kansu wai da sunna da jama'a. Allahul musta'an. Saboda sun gaza fahimta. Wa qusuri fahmihi an mawaqi'i shari'a minha, da gazawan fahimtan inda ake aje wannan nassin a shari'a, da inda ake aje wannan nassin, da inda ake aje wannan nassin. Misali, wanda ya taba zakarin shi da sha'awa shine alwala ta kare, wanda kuma ba da sha'awa ba alwala ba ta kare ba. Ka aje kowanne a wurin shi, ba wani iskali a ciki. Idan ka ga nassi kaman sun yi mu'arada a zahirinsu, to akwai ahwal da ya kamata ka kalla cewa waɗannan nassi duka sun inganta. A ɗaya ne ya inganta, ɗaya bai inganta, sai ka yaki da ingantacce ka fita daga mu'arada. A'a, duka biyun sun inganta, sai ka duba ka gani akwai wanda ya riga wani zuwa da tarihi a ciki? Eh, akwai. In an samu, to wanda ya zo na ƙarshe shine zai yi aiki akan na farko, kamar nasik da mansuk kenan ka ɗauke shi. A'a, ba a samu wani abu na tarihi da yake nuna haka ba, ga sunan suna tsatsaye su biyan duka har yanzu. Sai ka duba ka ga waɗannan da suke tsatsaye su biyu, Akwai inda ma'anar wannan.